A ranar Litinin ne Iran ta kai hare-haren makamai masu linzami guda shida a sansanonin sojin Amurka da ke Qatar domin yin ramuwar gayya kan harin da Amurka ta kai wa cibiyoyin makaman nukiliyar ta a ƙarshen makon jiya. Hakan na faruwa ne a yayin da ake gwabza yaƙi tsakanin Iran ɗin da Isra'ila, wanda ya tayar da hankalin duniya. Shin kun san cewa Amurka tana da cibiyoyi da sansanonin soji birjik a ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya? Bari na zayyano muku su daki-daki. Bahrain. Ƙasar Bahrain tana da herkwatar jirgin ruwan yaƙin Amurka na biyar mafi girma wadda ke ayyuka a tekun Gulf da Bahar Maliya da tekun Arab Sea da ma wani ɓangare na tekun Indiya. Sai Qatar. Sansanin sojin sama na Al Udeid da ke da girman kadada 24 na cikin Sahara a wajen birnin Doha, kuma nan ce hedkwatan cibiyar bayar da umarnin sojin saman Amurka a yankin, wanda ke kula da ayyuka da dama tun daga Masar a ɓangaren yamma har zuwa Kazakhstan a ɓangaren gabas. Shi ne sansanin sojin Amurka mafi girma a Gabas ta Tsakiya wanda ke ɗauke da dakaru kimanin 10,000. Sai kuma Kuwait. Akwai cibiyoyin soji da dama da suka hada da Arifjan da Ali Al-Salim da ke da nisan kilomita 40 da iyakar Iraki da aka sani da The Rock, wato babban dutse, saboda duwatsu da yake da su da suka kewaye shi. An kafa sansanin Blue Ring a 2003 a lokacin yaƙin Iraki, kuma matattarar sojin Amurka ce, inda daga nan ne ake aika dakaru zuwa Iraki da Siriya, kamar yadda shafin intanet na rundunar sojin Amurka ya bayyana. Sai kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Sansanin sojin sama na Al-Dhafra na nan a kudancin babban birnin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Abu Dhabi, kuma sojojin sama ƙasar ma na amfani da shi. Ya kasance mai mahimmanci da ya bayar da taimako wajen yaƙi da ƙungiyar Daesh da ma kai dakaru zuwa yankin, kamar yadda rundunar sojin sama ta Amurka ta bayyana. Tashar jiragen ruwa ta Jabal Ali da ke Dubai, duk da ba sansanin soji ba ne, amma nan ne tashar jiragen ruwa mafi girma da sojojin Amurka ke amfani da ita a Gabas ta Tsakiya, da take yawan karɓan bakoncin jiragen saman yaƙi na Amurka da sauran jiragen ruwa. Iraki. Amurka ta ci gaba da zama sansanin sojin sama na Ain al-Assad da ke yammacin lardin Anbar, wadda ke taimakawa sojojin Iraki da bayar da gudumawa ga ayyukan NATO, kamar yadda fadar White House ta bayyana. A shekarar 2020, makamai masu linzami na Iran sun kai hari kan sansanin don ramuwar gayya kan kisan Janar Qasim Soleimani. Sansanin na sojin sama da ke yankin Kurdawa mai cin gashin kansa a yankin Erbil na arewacin Iraki ya zama wajen aikin sojojin Amurka da ƙawayenta wajen gudanar da atisaye da shirin yaƙi. Sansanin na taimakawa ƙoƙarin samar da tsaro a wuraren bayar da horon da musayar bayanan sirri da kai kayan yaƙi a arewacin Iraki, kamar yadda rahoton Majalisar Dokokin Amurka ya bayyana. Sai kuma Saudiya. Sojojin Amurka a Saudiya da yawansu ya kai 2,321 a shekarar 2024, kamar yadda White House ta bayyana. Suna aiki tare da gwamnatin Saudiya na samar da tsaro ta sama da makamai masu linzami tare da agazawa ayyukan jiragen yaƙin Amurka. An jibge wasu a nisan kilomita 60 kudu da babban birnin Riyadh a sansanin sojin sama na Yarima Sultan, wadda ke taimakawa sojojin Amurka ta sama wajen samar da tsaro a tsarin tsaro na THAAD. Jordan. Sansanin sojin Amurka yana nan a Azraq, kilomita 100 arewa maso gabashin babban birnin ƙasar Amman. Sansanin sojan sama ta Muwaffaq al-Salti na ɗauke da rundunar sojin Amurka ta 332 wadda ke ayyuka a yankin Levant, kamar yadda wani rahoto na ɗakin karatun Majalisar Dokokin Amurka ya bayyana.